Ayyuka tari da yawa, amma zan ɗan yi tsokaci akan wasu ayyukanta. So wannan center ce wacce za ta ringa gabatar da yi wa alarammomi wata kuma wata bita, wata kuma ta ba su certificate, ya kasance an shigo da alarammomi cikin watakon jami'a, kar ya kasance ana watakon ana tsangwama su suna gefe guda, su ma suna da muhimmanci a cikin al'umma. A shigo da su, a wayar da su da sauransu, a gaya musu abubuwan duk tafiya iri ɗaya ce, tunda duk Alƙur'ani ake hidimtawa. Center da take nan da su da suke waje, duka Alƙur'ani muke hidimtawa. So amma za mu so ya kasance mun ƙara shigo da su cikin al'umma, mu ƙara shigo da su cikin jami'a, wato kuma da ƙara wato kusantar da su da wasu abubuwa waɗanda yake kasance za su ƙara taimaka musu a rayuwarsu. Za su ƙara taimaka musu a rayuwarsu, wanda harkar baran nan da yawa da ake yi, wato idan ya kasance malaman tsangaya sun shigo da malaman allo sun shigo wannan hanya, to za a shigo musu da wani tsari wanda tsarin zai taimaka musu kuma zai taimaka wa su kansu wannan ɗaliban. To wannan na daga cikin abin da za mu gabatar a ko ce za mu dinga gabatarwa a cikin wannan center mai albarka. So bayan haka
To likita, kafin ka ci gaba, wato wannan yana nufin cewa duk wani alaramma maybe a wannan jiha ko a wannan yanki na arewacin Najeriya ko a ina ma yake a Afirka, in yana tare da mu, to zai iya ji a cikinsa cewa wannan center tasa ce, wannan cibiya tasa ce, ta yadda kasancewar tana gabatar da duk abin da ya shafi Alƙur'ani, duk wani abu da zai taso na Alƙur'ani zai iya shigowa ciki kuma za a iya gabatarwa da shi.
wannan center
To da haka kenan wannan al'umma sai su fahimci cewa kasancewar an kirawo cibiyar da suna cibiya ta Alƙur'ani, duk wani mai karatun Alƙur'ani, mai ƙaunar Alƙur'ani, mai so ya hidimta wa Alƙur'ani, to za a iya cewa memba ne a cikin wannan center.